Akramakallahu, addinin Musulunci bai bar komai ba. Shi yasa al-Imam Abu Dawud a cikin Sunan Abi Dawud ya kawo hadisi a cikin, ina ganin, Kitabu Tahara ko makamancin haka, inda wasu Yahudawa suka same shi suke tambayar shi, wai wannan addinin naku na Musulunci, suke tambayar wani sahabi, me yasa komai sai da ya koyar da ku, har yadda mutum zai shiga ban ɗaki ga kafar da zai shiga Musulunci ya ce, ga yadda zai fito, in mutum ya yi kaza ga yadda zai yi. Wannan wani irin addini ne mai ban kai ƙwarai da gaske. Allah shi gafarta malam, muna wani zamani da aka samu wasu abubuwa na ci gaba na fasaha ƙirƙire da suka kawo waɗanda suka shafi rayuwar mutane kai tsaye. To amma addinin Musulunci ya tsara komai na idan mutum ya yi mai kyau zai ga mai kyau, in bai yi mai kyau ba zai ga mara kyau. Kafafen sada zumunta ko social media za a iya cewa kasuwa ce da ta haɗa mutanen kirki da na banza, mutanen ƙwarai waɗanda ba na ƙwarai ba. Ya ya kamata mutum ya riƙa mu'amala da kafofin sada zumunta? Tunda na san malam ya ga wani labari wanda ba shi da daɗi kuma ba shi da kyau na wata aka ce a jihar Kaduna wanda saurayinta ya ɗauki bidiyonta da suka riƙa yin lalata kuma ya sake shi. Yanzu kusan za a iya cewa kenan rayuwar yarinyar nan ta riga ta lalace, ta shiga wani yanayi. Shine ma ƙarshe za a iya samun abin da ake ce mishi suicide, mutum ya je ya ga kawai bari ya kashe kanshi. Gashi mutum ya aikata laifi kuma ya kashe kanshi, ya sake faɗawa cikin wani laifi. Aka kafa malam, ku ne malamai da kuke bin lungu da saƙo musamman a nan birnin tarayya Abuja, kuna yi wa mutane wa'azi akan yadda za su kula da haƙƙoƙin rayuwa da kula da harkokin addini. Me ya kamata mutum ya sani idan yana amfani da kafafen sada zumunta a matakin farko a matsayin shi na musulmi?
Alhamdulillah, lallai Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin da ya halicci komai da kowa ko kowa da komai, ya faɗa cikin Kur'ani mai girma: wa ma khalaqatul jinna wal ins illa liya'budun. Asalin bauta ta ɗan adam shine abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka ɗin. Dan Allah ya halicce ka dan ka bauta masa. Allah kuma bai ƙyale ka haka ba, sai da ya ajiye maka wasu tsanuka da zaka gane akwai Ubangiji abin bauta ɗin. Ye rayuwa, ye mutuwa. Allazi khalaqal maut wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya nuna muku yayi rayuwar, yayi mutuwa, abin da yake tsakani jarraba ce na ayyukanku da za ku aikata, wanda ranar gobe kiyama Allah zai bincike ku akai. Allah subhanahu wata'ala ya ajiye hanyoyi guda biyu bayan ya ba kowa hankali, ya kaddara an halicce ka matsayin mutum ba dabba ba. Ya maka tsari da za ka zama tsari na mutum mai hankali, ya ƙara yau dabbobi tsari da ya bambanta ka da su. Ya maka baki da kake iya magana na yare, wane gane yarenka, wane bai gane yarenka ba, amma sai ku Allah sai muku haɗaka a yare guda ɗaya, yaren addini na Musulunci. Shi sa Qur'ani sai aka saukar da shi da Larabci, sai game shi ne yare wanda yake hula ko ƙwarya da dukkan wani yare, al'ada, addini, rayuwa Allah ya zuba a cikinsa. Shine kundi na tsarin rayuwa na addini, duniya da lahirar bawa wanda Allah ya halitta, wanda yadda kuma Allah ne ya halicce shi. A cikin haka Allah subhanahu wata'ala sai ya kaddara ya aiko muku annabin da zai koyar da ku wannan kundi wanda yake tattare da komai. Wannan annabin ya zo ya koyar, ya tunasar, ya tarbiyyantar, hatta baccinsa, tafiyarsa, kwanciyarsa, zagawa ban ɗakinsa, dukkaninsa an ajiye shi matsayin abin koyi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Kur'ani mai girma. A haka Allah sai ya zamananta abin da yake Kur'anin, kullun sunansa sabo. Duk juyin zamani zaka Kur'anin abin da yake cikinsa ya dace da zamanin na hukunce-hukunce, na wayewa, na zamanantarwa.
ya dace da
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce: zalikal kitabu la raiba fi, amma gawa hudal lil muttaqin. Iya waɗanda suke masu tsoron Allah su ne suke sanin wannan littafi na Kur'ani mai girma.
Babu wani abu na kokonto a cikinsa, komai dahir ne, tabbas ne, gaske ne. Annabi ma da Allah ya aiko, sai Allah ya ce da shi a gaya muku la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Shi ma dan aike ne, abin da Allah ya ce ya faɗa shi yake faɗa.
Allahu akbar.
Sai Allah ya kama zamanin da shi wancan saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi yake da sauƙin yaɗawa a wasu kafofin sada zumunta.
Allahu akbar.
Hanyar saɓa wancan saƙon na Allah da manzansa sai zama hanya mai sauƙi ga ta nan ta hanyar kafafen sada zumunta. Hanyar neman aljanna ga ta nan a hanyar sada zumunta in kaso.
Allahu akbar.
Hanyar faɗawa tarkon shedan zuwa ga azabar Allah subhanahu wata'ala ga hanyar nan mai sauƙi a cikin social media.
In ka zaɓi wannan hanya.
In ka zaɓa. Da haka inna hadainahu sabila in ma shakiran wa in ma kafura.
wa in ma kafura.
Allah ya ajiye maka hanyoyi biyu, ga daidai dai, ga kuma wacce ba daidai ba, wacce ra'ayinka ya fi. To abin da ka shuka, Bature yana cewa you reap what you sow. Za ka girbi abin da ka shuka a ranar da nadama ba za ta yi maka amfani ba, ranar da ba wanda zai cece ka gaban Allah subhanahu wataala.
Ka shuka, eh.
Wannan kafa ta sada zumunta ta zama dandali na inda ake yaɗa maganganun malamai, inda ake yaɗa maganganun magabata, sannan ta zama dandali na yaɗa tsiya, dandali na rushe tarbiyya, dandali na rushe ginin kafuwar kowane gida.
Inna lillahi.
Sai gidan da suka tsaya, ginin su ya tsaya ga Allah da bin Allah akan wannan hanyar ta social media.
Su ma sai sun yi taka
Su ma da taka tsantsan, domin sharri ne na zamani. Allah subhanahu wata'ala daman zamanin ma yayi magana sai ya rantsuwa da shi.
Ni ne zamani.
Ya ce shi ne zamani. Malam Sadiq, mu dawo magana ka, wannan shimfiɗa ce na yi. Sai mu dawo magana ka na amfani da social media. Social media, amfani da ita zaɓinka ne. Abin da hannunka zai yi, kai kake sa shi kai, ba tilasta ka ake ba. Abin da bakinka zai faɗa a social media, kai ka so ka faɗa, ba tilasta ka ake ba.
Bisa ra'ayinka.
Bisa ra'ayinka. Idonka abin da yake gani har ya yaɗa, bisa ra'ayinka ne.
Bisa zaɓinka ne, kana
Zaɓinka, kai ka zaɓa. Shi yasa na kawo wancan ayar, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma
kafura.
A yau ka yaɗa wa'azi a social media, a yau kana yaɗa, zai tafi viral. Amma ka sani, idan ya tafi viral ɗin nan, reposting ɗin da ake an yi, an samu 10,000, mutum 10,000. Idan wanda ya zo ya yaɗa tsiyayi, za a samu mutum miliyan 1.
Akwai tazara mai yawan gaske.
Akwai tazara mai yawan gaske. To amma
To Allah gafarta mallam, shine innan nafsa la amaratun bisu.
La amaratun bisu. To ai Allah ya halicci zukatan kala uku ne. Innan nafsa la amaratun bisu, nafsin lawama, nafsin mutma'inna.
Allahu akbar.
Da haka guda uku ne zuciyoyin.
Guda uku.
Nafsin lawama, mutma'inna da kuma Amaratun bisu.
amaratun bisu.
To kaga wacce ta zama mutma'inna ita ce zuciyar da kullum take kusantar Allah.
Ba wata hayaniya da ta tafe ta.
Ba hayaniya. Kuma abin da yake kawo tsare wannan hayaniyar, ka bi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka tarbiyyantar da yaranka da za su taso. Yaranka in ka tarbiyyantar da su da wayar a hannunsu, sai ga suna yada abin da ya shafi musulunci da hasken musulunci da koyarwar musulunci, da yadda ma za su jawo hankalin wanda ba musulmi ba su gane musulunci wani addini ne mai kyau.
Allahu akbar.
Amma in aka samu rashin tarbiyya, to wanda yake riƙe da waya za ka ga kullum yana rushe addininsa a kansa. Sannan yana ciyo bashi, ba bashin kuɗi ba, bashin kafa da yake bayarwa na nuna wani identity na ƙarya na addinin musulunci. Mutum musulmi ya zo ya yaɗa bidala, ya yaɗa tsiraici.
Ga sunanka an ce Anas Abdullahi ko makamancin haka.
Ga sunanka an ce wane wane, sunan musulmi ƙarra.
Amma ga abin da kake yaɗa.
Ga abin da kake yaɗa.